أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa wannan littafi cikin darasi na, barkanmu da kasancewa wannan lokaci, afwan, da za mu karanta, za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanatu Ahli Tazkiyati Bainahum, littafin da maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu ya wallafa, wanda wannan littafin yana bayyana haƙiƙan aƙidan suwaye Ahlus Sunna, suwa ake nufi da Ahlus Sunna, saɓanin yanda abu ya tafi a harsunan mutane. In an ce Ahlus Sunna, ba abin da yake zuwa kwakwalwansu suwaye Ahlus Sunna sai khawarijawa, khawarijawan zamani, wahabiyawa da sauransu, wanda wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a musulunci, wanda haƙiƙanin Ahlus Sunna su ne manyan bayin Allah nan irin su al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, irin su Abu Mansur al-Maturidi da sauran almajiransu, irin su Ibnu Hajar, irin su al-Imam Nawawi, irin su al-Imam al-Ghazali, har aka zo ƙasa-ƙasa irin abin da ya zo kan zamanin su Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, har aka zo irin su Maulan Musho Ibrahim. Waɗannan su ne haƙiƙanin Ahlus Sunna. Duk wani wanda zai zo, to ka kalle shi, ka auna shi da waɗansu ma'aunai da malamai suka bayar. Ya yake kallon al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kafirta su, yake mushrikantar da su, yake bid'antar da su, daga ƙarshe ya dasa musu bama bamai ko ya nemi yanka su da sauransu. To wannan koda ya kira kansa Ahlus Sunna, to wajibi kai kokonto. Wannan zaka ga Shekau da ƴan uwansa suna kiran kansu Ahlus Sunna, irin su Usama bin Laden suna kiran kansu Ahlus Sunna, irin su kungiyan Taliban da su Alqaida na su Usama bin Laden duk suna kiran kansu Ahlus Sunna. Boko Haram tana kiran kanta Ahlus Sunna, yan Izala suna kiran kansu Ahlus Sunna, Wahabiya duka dai da sauransu suna kiran kansu Ahlus Sunna. To ashe kalmar nan zaka gane akwai waɗanda suke masu amfani da ita na hakika, akwai kuma waɗanda suka farauce ta suke amfani da ita, suka mai da ita ƙugiya domin zargo imanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sa shi a cikin bautaka tunaninsu da irin tafiyansu. To wannan dalili ne ya sa malamai da dama suka tashi suke wallafe-wallafe, suke rubuce-rubuce, kamar irin su Maulan Musharu Ibrahim Salih radiyallahu ta'ala anhu. A cikin littafin nan ya bayyana haƙiƙan suwaye Ahlus Sunna. Kamar yadda yau darasin da za mu tashi title ne mai suna Aqidatu Sadati Sufiyya bi Ijma'ihim, aqidan malamai sufaye, aƙida na malamai sufaye. Domin an ce maka Ahlus Sunna, to mu yanzu ga irin namu fahimtar da sunnar manzo Allah, ga irin namu fahimtar da muka yi wa Ubangiji, kamar yadda malamai suka rubuta, za mu karanta yanzu. Wannan shine muka haka muka fahimci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wani wanda yake da Ubangiji saɓanin wannan da za mu karanta yanzu, ya fito da shi ya zo ya karanta, ya ga ko za a ƙara kallonsa a mazaunin musulmi ma, ballantana ya kira shi Ahlus Sunna. Tunda dai kun ga yawanci yanda abin nan ya koma, Ibnu Taimiyya ya koya musu shine Ibnu Taimiyya ya koya musu cewan Allahnsu ga yanda yake, yana dariya, yana da hannu, yana da kafa, yana sama da sauransu. To ba laifi bane idan Ibnu Taimiyya ya yi haka, saboda dama shi mun tabbatar an taɓa kai shi gidan mahaukata. Wannan ba laifi bane. Amma wanda ba Ibnu Taymiyya bai zamana kana bin mahaukacin da aka kai shi asibiti a duba kwakwalwansa, kuma akan irin wannan matsalan ya zamana kana bin sa, to kaga akwai matsala. To wannan dalilin ne yasa muke so mu karanta yanzu. Idan mun karanta, to sai mutane su ji, sai su yi hukunci, domin ya zamana ka kuɓuta daga imaninka. Kar ka bari virus ɗin waɗannan mutane na cutan imani kai ma ya kama ka. Maulana Sharu yana cewa bismillahir rahmanir rahim, yace ajma'a sufiyya min ahli sunna ala anna Allah tabaraka wa ta'ala ilahun wahidun. Sufaye ahli sunna sun yi ijma'i, Allah Tabaraka wa ta'ala, in an ce Allah ilahun wahidun, Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala tallin tal, shi shi kadai ne, fardun, shi shi kadai kwallin kwal, samadun, Wanda dukkan halittu in za su je suna da buƙata wajen Allah suke nufa, ba wajen wani ba. Qadimun, Allah Tabaraka wa ta'ala da dadde ne da bai da farko. Azaliyun, haka Allah wanzajje, wato yana nan har azal, bai da ƙarshe. Baƙin, Allah dawwamamme ne. Abadiyun, har abada Allah yana nan. Wannan shine sifan Allah Tabaraka wa ta'ala a wajenmu. Wa anna ma siwahu, duk wani abin da ba Allah ba, to fa kulluhu sun'uhu wa khalquhu. Duk wani abin da ba Allah ba, to ƙirar Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma wannan abin khalquhu, halittan Allah ne. La sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya. Wala didda lahu, Allah bai da kishiya. Wala nidda lahu, Allah bai da tsara. Wala shabiha lahu, Allah bai da mai kama da shi tabaraka wa ta'ala. Mausufun bi kulli ma wasafa bihi nafsahu min alhayati wal ilmi wal qudrati. Allah abin sifantawa ne da duk abin da ya sifanta kansa da shi. Min alhayati, Allah rayayye ne baya mutuwa. Wal ilm, Allah yana da ilimin da farkonsa ba jahilci, sannan kuma bai da ƙarshe. Wal qudra, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sifa ta ƙudura. Wal irada, Allah yana da sifa ta nufi. Was sam, Allah yana da sifa na ji. Wal basaru, Allah yana da sifa na gani. Wal kalam, Allah yana da sifa na zance. Musamma bi kulli ma samma bihi nafsahu, Allah ana ambatansa da duk abin da ya ambaci kansa da shi tabaraka wa ta'ala. Faqad qala jalla jalaluhu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin littafinsa: wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ubangijin ku dai Ubangiji ɗaya ne, ba wani Ubangiji koma bayan shi, domin shi ne Arrahabanu. Kaga Arrahmanu sunan Allah ne, Arrahimu kuma Allah Arrahimu ne, sunan Allah ne shi ma Arrahimu. Wannan ayat ta zo cikin Bakara. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: walillahi lasma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku kira Allah da wannan kyawawan sunayen. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan al-Arafi kenan, Allah yana faɗa a cikin Isra'i kuma yana cewa: qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu lasma'ul husni. Ku kira sunan Allah Allahu, sunansa ne, ko ku kira shi da Ar-Rahmanu, sunansa ne. Kowane suna kuka kira daga cikin sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba laifi, in dai sunansa da ya ambaci kansa da shi ne, domin Allah yana da kyawawan sunaye. To wannan shine aƙida na farko, asasi na farko a matafiyar sufaye Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan shine Ubangiji a wajenmu. Abu na gaba, Maulan Sharif sai ya ce: wa ajma'u, malaman sufaye sun yi ijma'i, ala tanzihil bari, a bisa tsarkake Allah, anil kaifi, ba a cewa ya Allah yake, yanda yin Izala suke cewa yana da hannaye irin namu, idanuwa irin namu, Allah yana gudu, Allah yana ƙosawa, Allah yana harwala. Duk Izala haka, Wahabiya haka suke faɗa. To su sufaye da suka tashi sun yi ijima'i, Ahlus Sunna kenan, a tanzihil bari anil kaifi, Allah a tsarkake shi bayi da yaya, ba a cewa ya Allah yake, saboda Allah shine rabbul kaifi, shi ya halicci yaya. To ba za ka zo kuma ka tambayi yaya Allah yake ba. Ubangijin yaya ba a tambayan shi da yaya. Zaman, Allah ya tsarkaka, ba wani zamani ka ce wannan zamanin akwai Allah, wannan zamanin ba Allah, ko kuma Allah yana Allah ba zamani baya hukunta Allah. Ni da kai da sauran halittu mu ne muke tasirantuwa da zamani, sai yasa kowannen mu yana da farko yana da ƙarshe, saboda zamani yana tasrifi akan mu. To zamani baya tasrifi akan Allah, zamani baya tasrifi akan Allah. Wal makan, haka guri baya tasrifi akan Allah. Kun ga sabanin wa? Sabanin Wahabiyya. Allahnsu yana sama, yana zaune a kan sama, yana hawa kan kujeru, wasu mala'iku da masu kan angulu, masu kan gaggafa, masu kan zaki suna ɗauko shi. To kun ga wannan Ubangiji a wajen waɗanda ba Ahlus Sunna ba kenan. Amma a wajen Ahlus Sunna, Allah Tabaraka wa ta'ala ba a keɓance shi da guri. Allah ba a keɓance shi da guri, saboda abin badahiyan a hankalce, kafin ma a je wani buɗe littafi ko wani abu, in ka zo ka ce Allah yana sama, tambaya mai sauƙi wanda baka da ansanta kuma duk tsiyanka: kafin sama Allah yana ina? Ba ya tambaye ni ba, a ce a ƙarya kake yi, dole in tambaye ka. In ka ce Allah yana sama, ka maya Allah al'arshi, sai in ce to kafin halittan sama, kafin ya halicci al'arshi, ina yake tabaraka wa ta'ala? Dole ka ba da wannan ansa.
Zaka ga kafin ya halicci sammai, kafin ya halicci kasai, bai da guri. Ashe Allah guri baya tasiri akan Allah. Kuma da yanda za ku gane sun mayar da Allah jiki, duk wanda zai zo ya ce maka Allah yana zaune a cikin wani guri, a cikin gurin saman kuma yana zaune akan al'arshi, suna da wannan aqidar da suke kiranta aqidatul iqa'ad. Allah zai zaunar da manzon Allah akan al'arshi. Wala tunkiru annahu qa'idun, wala tunkiru annahu yuq'idu. Kar ku yi musun Allah zai zauna akan al'arshi, kar ku yi musun zai zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai matsa Allah ya matsa annabi ya zauna. Da tsiyarka ko kai ne waye ka mai da Allah jiki. Daidai wannan aqidar take da aqidar mushrikai. Duk wanda ya ce wa Allah jiki, Allah yana zaune kamar yadda nake zaune, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm din ina ka kaita? Wa ma masana min lughub ina ka kaita a cikin Alqur'ani? To wannan shine aqidar, tana da hatsari. Mutane a lura da imani, a lura da imani, akwai hatsari ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala bai da guri, laisa lahu makanun yakhussuhu, ba wani guri da zai keɓe Allah ka ce Allah yana wani waje. Duk wanda ya faɗi haka to ya fita daga musulunci in ya sani. Dole mutane su yi taka tsantsan, aƙida ce mai hatsari. Mutumin da zai zo ya ce maka Allah yana sama, saboda rashin basira ma da rashin sanin ya kamata. Na ga wani malamin su yana maganan wai dan damba in ya ɗaga mutum ya wai sai ka ji ya ce na ɗaga ka na nuna ka sama wa Allah na jefo ka, wai wannan dalilin sa kenan na cewa Allah yana sama. To kaga wannan yana buƙata kai shi asibiti, bai da hankali. Ko kuma wani mutum zai yi addu'a haka yake yi, ya ɗaga hannunsa, amma kuma ya mance mai sallah in zai yi sallah alƙibla yake kallo, alƙiblan nan kuma ba sama ba ne, setinka ne. Shi kuma Allah yana gurin. Manzo Allah ya faɗa a cikin sujada, ya ce lokacin da mutum ya yi sujada, lokacin da ya fi kusa da Allah kenan. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi halati sujudi aw kama qala mimma za ma'anahu. Lokacin da mutum ya fi kusa da Ubangiji lokacin da ya sujada. To da kai sujada goshin ka ya taba ƙasa, ma'ana Allah yana ƙasa kenan. Ba da haka yake auna Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wa Allah zamani baya hukunta Allah. Haka ne, munazzahun anil kaifi waz zamani wal makani wa mushabahatil hadathani. Allah baya kama da halittu. Duk wata halitta ba ta kama da Allah, la mala'ika, la aljani, la annabi, la mutum irinmu, la kowa. In dai halitta ne to ba halittar da take kama da Allah. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir tabaraka wa ta'ala. Wanda duk ya zo ya ce maka Allah yana da hannu, ai sauro ma yana da hannu, kai ma kana da hannu, amma hannun sauro ba irin hannunka ba ne. Da haka Allah yana da hannu, kai ma kana da hannu, hannunka ba irin hannun Allah ba ne. Sunan wannan bautan gunki yake yi. Za mu zo mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya bi tafsiri mu ɗauko. Wa mushabatul hadasan mimma tatasawwaru fil bali, duk abin da kwakwalwarka za ta suranta maka ya Allah yake, to ba haka Allah yake ba. Wal azhani, da abin da kwakwale zai suranta. Wa tanazzaha an shariki, Allah ya koru gabarin shariki, wani wanda za a ce suna tarayya da Allah a wajen ilahantakansa tabaraka wa ta'ala. Wal walidi, Allah bai da mahaifi. Was sahibati, Allah bai da mata. Wal waladi, Allah bai da yaro. Wa anil ardi wal jauhar, Allah baya ɗauke da sifan ardi, baya ɗauke da sifan jauhari. Wal jismi, Allah baya ɗauke da sifa na jiki, Allah ba jiki ba ne tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya ce Allah jiki ne ya bar musulunci, ya bar musulunci. Wannan kuma a aqidar Ibn Taymiyyah ce qarara a littattafansa, za mu zo mu karanta. Allah jiki ne, Allah jiki ne, wannan aqidarsa ne. Wa kulli naqsin mutlaqan, Allah ya koru ga dukkan wani naƙasu, abin da zai tawaye haƙƙin zatin Allah, Allah ya koru ga wannan abu tabaraka wa ta'ala. To Maulana Sharif Ibrahim Sale sai fara bin abin daki daki, ya ce wal muradu, abin da ake nufi min tanzihihi subhanahu wa ta'ala anil kaif. Idan ka ji mun ce a tsarkake Allah ga barin kaifa, yaya Allah yake, ba a cewa yaya Allah yake. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika, abin da duk zai zo a kwakwalwanka, abin da duk zai zo a kwakwalwanka tabaraka wa ta'ala, to ba haka Allah yake ba. A Allah dogo ne, gajere ne, wa halitta ne, ba haka Allah yake ba. Laisa kamislihi shay'un. To Maulana Sharif sai ya ce abin da muke nufi da kaif annahu munazzahun anil harakati. Allah Tabaraka wa ta'ala munazzahun, Allah ya tsarkaka anil harakati malam wasukun, kaga Allah yana motsi ya tashi ya koma can, wal intiqali wan nuzul, haka al intiqal, Allah ya tashi daga nan ya koma nan, wan nuzuli ya sakko tabaraka wa ta'ala, yanda suke faɗa Allah yana sakkowa fu kaman tsuntsuwa, ya tashi kaman tsuntsuwa.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka yake ba. Iyaka wa iyaka, kana musulmi kai wannan tunanin. Daga ran da kake bautawa Allah da irin wannan tunanin, ba Allah kake bauta ba. Ka nemi Ubangiji, amma ba Allah Annabi Muhammadu ba. Allah baya yin nukuli daga nan Allah ya tashi ya koma nan, ko Allah ya canzu daga nan ya koma nan. Duk abin da kaga sun kawo a mazaunin hujjan haka, ba su fahimta ba, ba su fahimta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala munazzahun an zalika, Allah baya yin wannan. Da aka Ibnu Taymiyya zaka ga ya ce Allah yana motsi kaman yanda Sa'idun Darimi ya kawo a cikin littafin sa An-Naqdu ala Bishril Marisi, yanda Ibnu Taymiyya ya kawo, ya nakalto daga shi Sa'idun Darimi ɗin, cewan Allah yana motsi, walau sha alastaqarra ala zahri ba'uda, da Allah ya ga dama da ya daidaita a bayan sauro, haka suka faɗa, da Allah ya ga dama da ya daidaita a bayan sauro. To kai wa iyaka wa iyaka kai wannan tunanin, Allah ba haka yake ba, tabaraka wa ta'ala. Wal alwan, Allah bai da kala, ka ce Allah baki ne ko fari ne, ba haka Allah yake ba. Minas sawadi ko baki, wal bayadi ko fari, wa gairihima, da wani kala ban da waɗannan. Wa ta'um min al halawati wal hamuda, Allah ba ɗanɗana shi, ka ce Allah yana da zaki, wal hamuda, ko ka ce Allah yana da bauri, wa gairihima, ko waɗansu irin waɗannan, ba haka Allah yake ba, tabaraka wa ta'ala. Fa yajibu tanzihul bari subhanahu wa ta'ala an jami'i zalika, wajibi ne a tsarkake Ubangiji ga dukkan wannan abubuwan. Allah ba baki ba ne, ba fari ba ne, Allah ba mai ɗanɗanon zaƙi ba ne, Allah ba mai ɗanɗanon bauri ba ne ko ɗaci ko meye, duka ba haka Allah yake ba, tabaraka wa ta'ala. Ya wajaba a tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkan haka. Li'anna zalika kullahu min tawabi'i sifatil ajsam, domin wannan abin gaba ɗaya, kullahu, gaba ɗayan waɗannan abin da muka gaya maka, min tawabi'i sifatil ajsam, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sifofi ne na jiki, shi kuma Allah ba jiki ba ne. Wa tarkib, sifofi ne na abin da suka hawa na hawa daga kai, hannaye, kafafu, ƙirji, baya da sauransu, shi kuma Allah ba haka yake ba. Yanzu ni in ka kalle ni zaka ce ni wani kala ne? Zaka ce min ni baki ne. In ka kalli wani fari zaka ce mai wannan waye? Zaka ce shi fari ne. To Allah ba haka yake ba, tabaraka wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Wala walawazimul mizaj wat takyif wal jismiyyatu mustahilatun fi haqqihi ta'ala. Jiki a haƙƙin Allah korarren abu ne, Allah ba jiki ba ne. Da aka kaga wannan yana gwada maka Ibnu Taymiyya da yake mai da Allah jiki, Ibnu Taymiyya meye ne? Ba Ahlus sunna ba ne. Ya dai nemo wani aqida kakaba da sunan Ahlus sunna, wannan ƙarya ne. Ibnu Taymiyya ba Ahlus sunna ba ne. Duk wanda zai mai da Allah jiki, ka'inan man kana, ba Ahlus sunna ba ne. Ya nemi addinin sa, amma ba Ahlus sunna ba ne. To wal muradu, abin da ake nufi, min tanzihihi ta'ala aniz zamani, cewan mu tsarkake Allah daga zamani, lokaci. Lokaci baya hukunta Allah. Ka ce misali shekara 1000 ba Allah, ko shekara 1000 da ta guje akwai Allah, yanzu ne ba Allah, wannan ba haka Allah yake ba. To ana tsarkake Allah ga wannan abin. Annahu laysa li wujudihi ibtida'un, Allah samuwarsa bai da farko. Samuwan Allah, Allah bayi da farko, ballantana ka hukunta shi da zamani. Wala li baqaihi intiha'un, sannan Allah dawwamar sabata da ƙarshe, ballantana ka Allah dawwamamme ne kuma dawwamar da bata da ƙarshe, kaga ba hukunta shi da zamani. Bal huwal awwalu qabla kulli shay'in, Allah shine na farko kafin komai. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Allah ya kasance babu komai tare da shi, kuma har yanzu Allah yana nan a yanda yake ɗin nan, bai canza ba, tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Huwa al-awwalu qabla kulli shay'in wal akhiru ba'da kulli shay'in, kuma Allah shine na ƙarshe bayan komai ya ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, tabaraka wa ta'ala, yanda Alqur'ani ya faɗa. Allah shine na ƙarshen da ba komai a bayansa. Li'anna zamana, domin shi zamani, hadithun, zamani fararren abu ne. A hadasahu huwa subhanahu wa ta'ala, shi Allah shi ya samar da zamani, shi ya farar da zamani, bi qudratihi, da ƙudurarsa. Li'annahu ibaratun an ta'aqubil laili wan nahari. In an ce zamani, me zamani? Ibaratun, zamani wani ma'ana ne, an ta'aqubil laili wan nahari, yanda dare yake, yanzu muna dare, an gobe kuma sai ka ji rana ta shigo, an jima kuma ka ji dare yayi bayan gobe kenan. To kaga duka waɗannan abubuwan, dare ya musanya rana, rana ta musanya dare, safiya ya musanya sanyi, ya musanya zafi, zafi ya musanya zafi, ruwa ya musanya rani, duka irin waɗannan abubuwan To wannan caccanzawan yana gwada maka cewa su halittu ne, shi kuma Allah baya wannan, tabaraka wa ta'ala. Wa huma martabani ala wujudi murattabani, wa huma al-lail wan nahari din kenan, murattabani ala wujudi shamsi was samawati wal ard. Zaka ga canzuwan dare da rana suna samuwa ne ta hanyar samuwar rana, sai rana ta fito, an jima in ta tafi sai a ce dare ya zo. Sannan kuma zaka ga suna samuwa ne a tsakanin sammai da ƙasai, shi kuma Allah ba haka yake ba. Wa hiya hadithatun, su kuma da rana da sammai da ƙasai din gaba ɗayansu duka fararrun abubuwa ne. Wa ma tarattaba alal hadithi, duk abin da sai ya dogara da wani halitta sannan shi ma zai samu, kamar yadda dare da rana suka dogara da dare da rana suka dogara da hasken rana, sannan suka dogara da sammai da ƙasai, kaga su ma sun dogara da fararrun abubuwa ne. To wannan abin in ya dogara da fararren abu, fa huwa hadisun, shi ma fararren abu ne. Wa idza sabata annahu qadimun, amma in ya tabbata cewa lallai shi da dadde ne, qabla kulli shay'in, kafin faruwan komai, to wajaba istimrari baqaihi, wajibi ne a yi ta samun dawwamansa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Iz laysa ma'ahu ta'ala diddun ya qaharuhu fayu'dimahu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai da kishi yanda zai zo ya fi ƙarfinsa, ballantana ya ce yanzu na kawar da Allah. Bal huwal wahidu, Allah shi kaɗai ne, alqaharu, wanda ya rinjaye akan komai. Qala ta'ala, Allah ya ce: mattakhazallahu min waladi wa ma kana ma'ahu min ilah, idan ladhaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd, subhanallahi amma yasifun. Allah bai riki ɗa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani Ubangiji tare da shi. Inda kuwa akwai wannan ubangijin, da kowane Ubangiji ya ce to ai ni na halicci kaza, barin riƙe kaza, ni na halicci kaza, ba zan riƙe kaza. Kai wala ala ba'dhum ala ba'd, da ma wasu sashin allolin sai kaga suna neman su gwada fin ƙarfi wasu sashi. Amma Allah ya ce subhanallahi amma yasifun, Allah ya tsarkaka ga dukkan abin da yake sifantawa, Allah ba haka yake ba, a cikin Suratul Mu'minun. Sannan ya ƙara cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Da ce akwai alloli biyu ba Allah ɗaya ba, to ai da sammai da ƙasai sun yi bindiga. E, fa subhanallahi, tsarki ya tabbata Ubangiji, rabbil arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi akan abin da suke sifantawa. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah dan me yayi kaza, wa hum yus'alun, su ne ababan tambaya, Suratul Anbiya'i. To wannan kaga yana gwada maka haƙiƙanin Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Walan Musharif na uku sai ya ce wal muradu min tanzihihi ta'ala anil makani, abin da muke nufi da tsarkake Allah anil makani, daga abin da ya shafi guri, annahu ghairu mustaqirrun bi mawdu'in. Allah Tabaraka wa ta'ala baya zaune a wani guri. Duk wanda ya ce Allah yana sama, yayi a hankali, zai iya barin musulunci. Ka ce yana can baya nan bi zatihi, wa ya gaya maka? Annabi ne ya ce maka Allah yana sama da zatinsa? Annabi ne ya gaya maka? Ko Allah ne ya ce maka yana sama da zatinsa? A ina Allah ya gaya maka wannan cikin Alkur'ani, daga Fatiha har Nasi? Ba inda Allah ya gaya maka wannan. Don haka abin da ake nufi da tsarkake Allah daga guri, annahu ghairu mustaqirrin bi mawdu'in, Allah baya wani guri ka ce yana wani guri, ya takure a wani guri. Min ulwin, ka ce yana sama, aw sufulin, ko ka ce Allah yana ƙasa. Li'anna tamakkuna bil makani min khawasil ajsami, abubuwan da suke buƙatan guri su ne jiki, shi kuma Allah ba jiki ba ne. Daga ran da ka zo ka ce Allah yana sama, kaga sama ta taro Allah, domin bata taro shi ba sai da ta fi shi girma. Yanzu ni ɗin nan, ɗakin nan da nake ciki ya fi ni girma, sai sa ya taro ni. Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la. Ɗakin nan da nake ciki ya fi ni ne, sai sa ya taro ni. Kai ma gurin da kake zaune, duk yanda kake zaune ya fi ka ne, sai sa gurin ya haɗo ka. Da ka fi gurin, ba za ka iya shiga gurin ba. To me ya hikiman duk wanda ya zo ya ce Allah yana cikin sama, ma'ana sama ta fi Allah girma, sai sa ta tattaro Allah. Abu na biyu, sai ka zo ka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Kana zaune akan al'arshi, duk abin da, walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la, kujerar da nake zaune a yanzu akan ta ɗin nan, in ma ta zamana ta yi daidai da faɗi na, ko ma ta fi ni, dan in na fi ta ba zan iya zama akan ta ba, ta yi min kaɗan. To daga ka zo ka ce Allah yana zaune akan al'arshi, ka fassara kujerar al'arshi da kujeran zama, ka fassara shi akan haka, to ma'ana kana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala jiki ne, sai sa ma al'arshi ya iya accommodating din Allah, ya tattaro Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka kamai da Allah jiki, ko ka ki ko ka so, kamai da Allah jiki.
Ba wani fassaran gatari da za ku zo kuna wa mutane. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, shi ya ce maka Ar-Rahmanu alal arshi stawa yana zaune akan al'arshi? Shi ya gaya maka haka fassaran ta yake? Wani bagwaran ne fassara maka Ar-Rahmanu alal arshi stawa da cewa Allah yana zaune? Wa ya fassara maka haka a ciki? Wa ya fassara maka? Da haka ya kamata mutane su san me suke. Ka gudu da imaninka, kar ka bari wahabiya su farauce ka. Wallahi za su mai da mutum, za su mai da kai arne. Wallahi wanda ya bi wahabiya za su mai da shi arne. Da haka Allah munazzahun anil makani, Allah abin tsarkakewa ne daga guri. Ba wani guri da ya isa ya tattaro Allah. In guri ya tattaro Allah, ya ba Allah girma. Kuma tambaya kullum muna da daddadawa, kafin Allah ya halicci gurin yana ina? Ai gurin halittansa aka yi. To kafin ya halicci gurin yana ina? Yadda baya buƙatan guri kafin ya halicci guri, haka bayan ya halicci guri baya buƙatan guri. Allah baya buƙatan guri. Ma masana min lughub. Kai ne aka ƙera maka hannu dan ka yi amfani da shi, aka ƙera maka ido dan ka gani, aka ƙera maka kafa dan ka yi tafiya, aka maka haƙwara dan ka yi tauna, aka maka baki dan ka ci, aka maka hanci ka ja numfashi ka sheƙi ƙanshi, aka yi maka kunne dan ka ji, aka gina maka gida dan ka zauna. Kana buƙata. Duk wani halitta yana buƙatan wannan abin. To Allah Tabaraka wa ta'ala buƙatan guri ne yasa shi ya gina sama? Buƙatan ya huta ne yasa shi ya gina al'arshi dan ya zauna a kai? In kai haka ka mai da Allah jiki. A dawo da hankali dai a san me ake yi salafiya. Da haka mutane ku gudu da imaninku, ku gudu da imaninku, kar ku bari waɗannan su zo su farauce muku imani, su zalunce ku. To Allah Tabaraka wa ta'ala gashi, wa huwa ta'ala munazzahun anil jismiyya wala lawazimiha. Allah ba jiki ba ne, duk abin da ya danganci jiki Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka da wannan abin. Wali annal makana kullahu muhdathun, saboda ai guri, Maulan Musharif ya ce saboda ai shi guri gaba ɗaya asalinsa muhdathun, fararren abu ne. Duk yanda kaga guri fararre ne. Min arshin, tun daga al'arshi, al'arshi da babu shi, halittansa Allah yi, wa farshin, har zuwa ƙasa, duk abin da yake daga al'arshi zuwa farshi gaba ɗayansu waɗannan abubuwan fararre ne. A hadasahu Allah subhanahu wa ta'ala ba'dal adami, Allah ya farar da su ne, ya samar da su ne da bayan babu su. Babu al'arshi, Allah baya buƙatan al'arshi. Bayan samuwan al'arshi, Allah baya buƙatan al'arshi. Allah wadatacce ne da zatinsa tabaraka wa ta'ala, baya buƙatan ya zauna a kai. Kar ka zo saboda kana so ka mai da Allah jiki sai ka ce ai Allah ne ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, haka zan faɗa. Ƙarya kake yi. Ka dai fahimci me Allah yake nufi, ka fahimci me Allah yake nufi tabaraka wa ta'ala. Yace kuma fa yakunu al'ana kama kana, haka Allah ya kasance kaman yadda da ya kasance, yadda Allah, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, kana Allah wala shay'a ma huwa, huwa al'ana alama alaihi kana. Allah ya kasance babu komai tare da shi, kuma har yanzu ma babu komai tare da shi. Allah ya kasance baya zaune akan al'arshi, har yanzu ma baya zaune akan al'arshi. Allah ya kasance baya zaune a cikin sama, har yanzu ma baya zaune a cikin sama. Za mu zo kan ayoyin da suke kawowa mu bi mu feɗe su, wanda ma yanzu zan ɗan ba da misali da wasu. Wa iza istahala tamakkunuhu bi makanin, idan ka gane cewa istahala tamakkunuhu bi makanin, ba zai yiwu Allah ya zauna a wani guri ba. Istahala aidan ikhtisasuhu bi jihatin, ta nan zaka gano cewa Allah ba zai yiwu a ce yana wata jiha, ka ce kawai Allah yana sama baya nan, ko yana nan baya sam, ya ce ba zai yiwu ba. Ba a keɓance Allah da guri, guri baya yi wa Allah tasiri tabaraka wa ta'ala. Li'annal jihati atraful amkinati, domin su jihohi ai wasu yankuna ne na gurare. Min yaminin zaka ga dama ne, wa shimalin hagu, wa quddam da gaba, wa wara da baya. Wastahala aidan an yakuna ta'ala muqaddaran aw mahdudan, ba zai taɓa yiwuwa a ce Allah abun gwargwadawa ba ne. Girman sama ka ce girman Allah, ka gwada Allah da haka, ba yiwa Allah haka tabaraka wa ta'ala. Au mahdudan, ko ka ce Allah an mai haddi, an mai iyaka, sama ta yi wa Allah iyaka, al'arshi ya yi wa Allah iyaka. Har littafi salafiya suke da shi, isbatul haddi lillah, tabbatar wa Allah yana da iyaka, Allah yana da iyaka. Haka suka dinga yi, wallahi littafin yana nan. Ya kamata ma ɗora wa mutane ko da a fejin nan ne, mai so ya gani ya yi downloading ɗinsa, isbatul haddi lillah, tabbatar wa Allah yana da iyaka. Allah yana da scope, yana da faɗi, yana da tsayi, yana da kaza. Duk wanda ya faɗa haka sunansa arni ko sunansa Ibnu Taymiyya. Ka ce Allah yana da iyaka, giya ka sha? Giya ka sha ka ce Allah yana da iyaka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala yuqalu, ba a cewa innahu hala fi kulli makanin, ta'ala Allah an zalika. Kar kuma ka ce Allah yana ko ina da ina, ba a gaya wa Allah haka. Allahu mawjudun bila makanin yakhussuhu. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Allah samamme ne ba tare da wani guri ya keɓance shi ba. Allahu mawjudun bila makanin yakhussuhu. To kun ji abin da malamai suke faɗa, wannan ba daga aljihunmu muke jawo ba, daga bakin malamai ne. Fayajibu, Sharif ya ce ya kamata an ya wajaba an ta'alama, ka san kada'an yanke, anna zawahiral adillatil muhimati litamakkuni bi makanin aw al-ikhtisas bi jihatin. Ka sani cewan ayoyi da hadisai da kaga zahirinsu ya zo, wanda almuhimati suna baka alamun cewan litamakkuni bi makanin, Allah yana wani guri, awul ikhtisas bi jihatin, ko Allah ya keɓanta da wani guri, yanda kuke cewa Allah yana sama, da irin rubabbun hujjojin da kuke kawowa, ko in ce da irin fahimtar da kuka yi wa hujjoji, rubabban fahimtar da kuka yi wa wannan hujjojin, awin nuzuli, ko wani hadisi ya zo ya ce maka Allah yana sakkowa fi kulli sulusin laila, a ƙarshen kowane ukun dare Allah yana sakkowa. Amma tambaya zai zo cikin sauƙi, tambaya zai zo maka cikin sauƙi, Allah yana sakkowa sulusin dare. To yanzu za mu shiga sulusin dare an jima insha Allah, Allah ya raya mu. Idan mun shiga sulusin dare sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sako. To wani gari su kuma rana ne, can wa yake kula da su bayan Allah ya sako? Wannan tambayar dole za a ansa ta. Wa yake kula da su bayan Allah ya sako? To shine ake ce maka a nan awin nuzuli, ko kuma a ce maka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako, awil maji'i, ko Allah ya zo. Aqidatul itiyani suna da ita, a duba nuniyar Ibn al-Qayyim har waƙe ta yayi. Ta ina Allah zai zo? Zai zo an shama'ilina ne? A'a. An aimanina? A'a. An shama'ilina? A'a. An amamina? A'a. An wara'ina? A'a. Fau min fauqina, Allah zai zo ta saman mu. Aqidatul itiyani, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan safa. To ai wa ja'a rabbuka ɗin nan da aka malamai suka fassara ta, daga cikin su al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda kuke da awan kuna bin mazhabin sa, ya ce wa ja'a rabbuka ai wa ja'a amru rabbika, ba wa ja'a rabbuka ba, ba Allah ne zai zo ba tabaraka wa ta'ala. Daga ka ce Allah yana tashi daga can ya zo nan, ka mai da Allah jiki. To irin waɗannan ayoyi yake cewa awin nuzuli awil maji awil intiqali aw nahwi zalika, ko ka ce Allah ya tashi daga nan ya koma nan, ya ce ghairu muradin biha zahiruha almutabadir ila alfahmi bihasbil urfi. Ba a nufin ma'anansu da ka ji wanda yake zuwa maka a ce maka yadullahi, sai ka ce a a a Allah yana da hannu, ba shi yake nufi ba. Ko Yahuda su ce yadullahi maglula, Allah yana da ruwa, kai kuma sai ka ce ai sun ce yadu, ai ana nufin yadu hannu, ba shi ake nufi ba, ba zahirinsa ake nufi ba. Wa kullu nassin aw hamat tashbiha fawwidhu aw awwil wa rum tanziha. Duk wani nassi aw hamat tashbiha da ya baka cewan Allah zai yi kama da halittunsa, abu na farko da zaka fara yi, fawwiduhu, kai abin da salafu magabata suka yi, tafwidi. Tafwidi shine me? Ka ce Allah shi kadai ya san ma'anansa, ni ban sani ba. Ar-rahmanu alal arshi stawa, ba za ka ce Allah yana zaune akan al'arshi ba, sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san me yake nufi. Qira'atuha tafsiruha, ka karanta ka shige, fawwidu kenan. Au awwil, ko ka yi tawilin sa. Tawilinsa ba za ka yi tawi ba, za ka ce Allah yana zaune ba, sai ka yi tawili. Ar-rahmanu alal arshi stawa, ai sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake tadbirin halitta, shi yake tadbirin jujjuya su, kamar yadda ayoyi suka fassara. Ba za ka ce Allah yana zaune ba, shine awwil warum tanziha, ka nemi tsarkake Allah. To a nan kun ga awil majiyalu intali gauri muradi biya, ba waɗannan ayoyin ake nufi ba, bal huwa mahmulun ala ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Zaka ɗaura wannan ayoyi da hadisan ne akan abin da ya dace da sifan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fanawu raf'il aidi fi du'a, ya ce ga misali ma Sharif ya baka mai sauƙi dan mutane hankalinku ya dawo. Yace fanawu raf'il aidi fi du'a'i, misalin ɗaga hannu lokacin addu'a. Yace la yalzamu minhu annahu ta'ala fi samai, wannan baya gwada maka Allah yana sama dan ka ɗaga hannunka. Kama la yalzamu min at-tawajjuh ila al-ka'bati kaunuhu ta'ala fiha, kaman yanda baya gwada maka lokacin da ka fuskanci ɗakin Ka'aba zaka yi sallah cewan Allah yana cikin ɗakin Ka'aba. In ka kalli ɗakin Ka'aba zaka yi sallah, Allah yana cikin ɗakin ne? Baya ciki. To da haka na haka na ɗaga hannu na yi addu'a, wannan yana gwada Allah yana sama? Allah baya gwada Allah yana sama, baya gwada Allah yana sama. Yace bal amruna bi jami'i, bal amarana bi jami'i zalika. Abin da ya kamata mu fahimta, Allah ya umarce mu da duka haka ne. Fa wajaba alainal imtisal wa du'a. Abin da ya wajaba mu yi shine mu yi imtisali, mu yi addu'a. A qiblatuhu, fa wajaba alainal imtisal, sai mu yi imtisali, mu ɗabbaka abin da Allah ya ce mu yi. Ya ce mu ɗaga hannu lokacin addu'a, mu ɗaga. Ya ce mu fuska, amma ba yana nufin yana sama ba. Ya ce mu kalli Ƙaba in za mu yi sallah, mu kalla, ba yana nufin yana cikin ɗakin Ka'aba ba. Wa du'a'u, ita addu'a, qiblatuhu sama, alƙiblan addu'a ita ce sama. Wassalatu, ita kuma sallah, qiblatu hal ka'aba, alƙiblanta ita ce Ka'aba. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk yanda kuka fiskanta, fa thamma wajhullah tabaraka wa ta'ala. To kun ga a nan an fahimci wannan bayani da Sharif ya zubbada mana masu ratsa jiki. To a nan nake so in karkare jawabaina da wasu abubuwa da nake son in haska wa mutane. Za ku ga tunda muna maganar tamakkuni, to wani basalafi, duk da za mu zo mu yi shimfiɗa doguwa ba karanto, akwai abubuwa masu tsada na fisai, an shigo yanzu wajen babin aƙida, za mu zage mu duk wani matsala, istiwa'i ne, hannu ne, zuwa ne, za mu ɗebo su mu zo mu baje. Tafwidi ne, suna cewa ba a yin tafwidi, tafwidi ƙarya ne da sauransu. A ga wani littafi ma wanda ya kamata mutane in gashi nan, Isbatu Tafwid Mazhaban Lissalafil Kiram, gashi nan wannan littafin, in Allah da za mu zo za mu yi amfani da shi, wanda baban mahaifi ne na Maulana Profesa Ibrahim Makarishi ya bani shi, ya bani mahaifinsa ya bani wannan littafi, Allah saka mai da alkhairi. To za mu zo mu ga matafiyan malamai, gashi za mu zo mu ga matafiyan malamai. To amma anan kafin mu je, ku duba waɗannan ayoyi. Wani basalafi zai zo, wani gidifirin basalafi, za ka ji ya ce, to in ka ce Allah baya sama, to ina Allah yake tabaraka wa ta'ala? Ya za ka yi da faɗin Allah a amintum man fis sama'i? Irin wannan ayoyin haka suke ja. Kun imani, yanzu za ku imani da wanda fis sama'i yake sama, amma fa ayar bata ce Allah ba, shine ya hukunta ya ce Allah. To ya za ka yi da irin su Ar-Rahmanu alal arshi stawa? Allah ya daidaita a fassarar mu da Hausa, amma ba haka bane fassarar ta. Allah ya daidaita kan al'arshi ba haka bane fassarar ta. Wannan ka fassara da yaran ka ne, baka fassara da abin da Allah yake nufi ba. Yawwa, ilai yas'alul kalimut tayyib, ya za ka yi da irin wannan? Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine al-qahiru Allah tabaraka wa ta'ala, fawqa ibadihi, a saman bayinsa, a fassara zahiri. To idan da salafiya manhajar da suka ɗauka, su sun tafi cewa za su tabbatar wa Allah da abin da ya tabbatar wa kansa ba tare da sun yi tawili ba, haka suka ce. Mu yanzu wannan ayan amintu man fi sama ar-rahman al-arshi ilayhi yas'al kalim dai wa huwal qahiru fawqa ibadihi, duk muna tawilin su, ba ma ɗaukan su a zahirin su. Amma su da suka zo sai suka ce dole a tafi akan zahirin su, ko muna so ko ba ma so, haka za mu tafi akan zahirin su. To abin da zai baka mamaki, sai muka samu mu kuma su suna ɓangaren hagu, mu muna dama, sai muka samu wasu ayoyin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma yake siffanta kansa da shi. Su kuma salafiyya saboda zalunci wannan ayoyin ba su shiryi su, in sun yi tawili, kaga in sun yi tawili sun karya mazhabansu, in ba su yi tawili ba ayoyin sun musu raddi. Daga ciki kaman faɗin Allah, wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Allahu akbar. Qur'ani, wa huwa allazi fis sama'i ilahun, shine ubangiji fis sama'i a sama. Sai ka ce eh to ai ga Allah ya ce Allah yana sama, sai ya ce maka wa fil ardi ilahun, kuma ubangiji ne ma a ƙasa. To ya za ka yi? Kuma fis sama'i fi din in ka ce yana cikin sama, sai ya ƙara zuwa kuma ya ce maka wa fil ardi, cikin ƙasan ma ilahun. To ya za ka yi? Sai suka ga sai kuma a nan dan zalunci na salafiya sai ya ce a za mu yi tawili, ai fis sama'i ilahun bi zatihi, Allah yana sama da zatinsa, wa fil ardi ilahun bi ilmihi. In ka tambaye shi ina rubabban hadisi ko guda ɗaya daga manzon Allah da ya fassara haka, ba zai iya kawo maka ba, ba zai iya kawo maka ba. Kaga yayi tawili bi zatihi bi ilmihi da ya ƙara a cikin wannan ayan, shi ya zo daga aljihunsa ya ƙara. Can kuma sai ya ce mana amintu man fi sama'i, ku tsaya kar ku ƙara komai. Mu kuma amintu man fi sama'i sai muka ce maka malaman tafsiri sun kasu kashi biyu.
Da yawansu sun tafi amintum man fis sama'i, ai ana nufin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ɗauka ko bai ɗauka ba? Ya ɗauka. To ku duba wata aya ta biyu: wa huwa Allahu fis samawati ilahun wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine Ubangiji a sammai da cikin ƙasai, ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Ubangiji ya san sirrunku, ya san abin da kuke ɓoyewa, wa jaharakum, ya san abin da kuke fili. Da suka tashi sai suka ce, to ai da Allah ya ce wa huwa Allahu fis samawati ilahun wa fil ardi ya'lamu sirrakum, sai suka ce ai gashi da ya ce wa fil ardi sai ya ce ya'lamu, ma'ana Allah yana ƙasa ne da iliminsa, amma a sama kuma fa Allah yana nan da zatinsa. Wannan fasarar suka yi. To abin da zai ba ku mamaki don ku gane sharri irin na salafiya, idan kun koma cikin Alƙur'ani, ku ɗauki ayatul istiwa'i, ayatul istiwa'i wanda suka zo Allah ala istawa, istawa ala, istawa ala, gurare bakwai ne wanda suka zo na istiwa'i. Daga cikin su guri ɗaya za mu ba da misali: Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu cikin kwana 6, sai yayi istiwa'i alal arshi. To muhallin shahid rikicinmu da salafawa, menene ma'anan istawa alal arshi? Sai ya ce malakum min dunihi min waliyin wala shafi afala tatadhakkarun. Gaba Allah sai ya ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. To kun ga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara mana ma'anan istiwa'i. Me ma'anan istawa alal arshi? Ma'anan istawa alal arshi yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, ma'ana Allah shi yake gudanar da harkokin sammai da ƙasai, ba wani ne yake yi ba, Allah ne yake yi. Shine ma'anan arrahmanu alal arshi stawa. Ba ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala yana kan al'arshi yana zaune ba. Ma'anan istawa ala yudabbiru al'amra, Allah shi yake gudanar da wannan lamuran. Sai su ce a wannan ai fahimtan ka ne. Sai in ce maka ka mance kai ma a wannan ayar da aka kawo wa huwallahu fis samawati ilahun wa fil ardi ilahun, sai ka ce ya alamu sirrakum, sai ka ce ya alamu ɗin nan gashi Allah ya ce yana ƙasa, sai ka ce ai Allah yana ƙasa da iliminsa ne saboda faɗin sa ya alamu sirrakum. Ni ma sai na ce maka Allah ba yana gwada yana kan al'arshi ba ne da cewa istawa alal arshi, saboda faɗin sa yudabbirul amra, shi yake jujjuya al'amura. Za ku ga abin ya fita duk ɗaya ne. Sannan in ka tashi aya ta gaba, Allah yana faɗa yana cewa nahnu aqrabu ilayhi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Mun fi ɗan adam kusa da mazinaciyar wuyan. Sannan wannan jijiyar wuyan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kusa da kai a kanta. Mun fi ɗan adam kusa da jijiyar da take cikin wuyarsa take bashi jini, wacce take rarraba jini a jiki. Allah ya ce ya fi ka kusa da ita. Idan ka zo ka ce ai Allah baya cikin jiki na bi ilmi, sai in ce maka to ai kai tawili a mazauninka na basalafi, ka faɗi. Kai ka ce duk abin da Allah ya faɗa haka zaka faɗa. Ka faɗi a mazauninka na basalafi, saboda a can gashi ka ce a amintum man fis sama'i, fis sama'i ka ce Allah ne, haka ka faɗa. To gashi a nan Allah ya ce na da aqrabu ilaihi min hablil waridi, mun fi dan adam kusa da wannan mazinaciyar, sai ka ce ai Allah baya nan, sai ka yi tawili. To fis sama'i a can aya ita ma sai ka yi mata tawili, ka tsarkake Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala bai da guri. Sannan wa nanu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mun fi kusa da dan adam lokacin da zai rasu, walakin la tubsiruna, sai dai ku ba ku gani. Malamai suka rabu biyu, wasu malamai suka ce ana nufin mala'iku, wasu malamai suka ce ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake magana wa nanu aqrabu ilayhi. Sai ka ɗauki wannan fassaran ka ce kai ai wannan fassaran a haka zaka tafi, kai ba za ka canza ba. Sai mu ce maka Allahu akbar. To ya kuma za ka yi da Arrahmanu alal arshi sawa? Ita ka tafi a zahirinta, wannan kuma ka zo ka canza ta. Ya kamata in kana da manhaja ɗaya a mazauninka na basalafi, ka tsaya akan manhaja ɗaya, ka tsaya akan manhaja ɗaya. Sannan idan ka zo zaka ga suna cewa ga faɗin Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah ne ya faɗa, duk yanda kuke Allah yana tare da ku. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk yanda kuke Allah yana tare da ku. In sun tashi sai su ce a Allah yana sama, bi ilmihi ake nufi, da ilimin Allah ne, da ilimin Allah ne. Kun ga zalunci? Kun ga zalunci? Sai suka canza. Nan kuma da suka zo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine alqaharu a saman bayinsa. Ayat tana nufin Duk wani ƙarfi da bawa yake ji, duk gaɗin rasansa, duk yanda yake, Allah shine alƙaharu, yana sama bayi, yana saman bayinsa, ba sama na hissi ba, ana nufin sama na ƙarfi, sama na buwaya. Allah ya fi ƙarfin duk halittunsa, Allah shi yake kula da su, shi yake juya musu lamura, shine wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Su salafiya da suka zo sai suka ce a'a, wa huwal qahiru fawqa ɗin nan Allah yana sama, yana sama, sai suka fassara saman da sama na hissi. To amma fa ga wata aya a cikin Alkur'ani, Fir'auna yana gaya wa mutanensa inna fawqakum qahiruna. The same irin ayan, inna fawqakum, Fir'auna ya ce wa mutanensa mu fawqakum akan ku qahiruna, mun rinjaye ku, mun yi galaba akan ku. Ba wanda ya taba fassarawa cewa Fir'auna fawqakum qahiruna, Fir'auna yana sama ne, in an je za a gan shi a sama, mutanensa suna ƙasa. Ba wanda ya fassara haka, sai da aka zo kan Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ana son a maida Allah jiki, sai aka ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, sai suka fassara da sama, sama na ma'ana, saboda akwai almakanu, akwai almakana. Almakanu shine guri, almakana shine daraja. Wa huwal qahiru fawqa ibadatihi, fawqa ibadihi afwan, bi makanatihi, da girman Allah, ba bi makanihi ba, Allah bai da guri tabaraka wa ta'ala. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da salafawa suke. Sannan ku duba idan sun tashi, su suka ce duk abin da Allah ya danganta wa kansa za su danganta mai. To shikenan, al yawma nansakum kama nasitum liqa yawmikum hadha. Allah ya ce yau za mu manta da ku kaman yadda kuka mance da haɗuwa da ni a wannan rana ta kiyama. Allah yake gaya wa kafirai, in ka isa fito ka ce wa Allah ya danganta wa kansa mantuwa, ka ce Allah yana mantuwa, kaga za ka ƙara sakan ɗaya a musulunci. Hadisul qudsi, a cikin alhadisul qudsi manzo Allah ya faɗa, Allah yana faɗa yana cewa ya abdi marittu falam ta'udni, bawa na na yi rashin lafiya, ban baka zo ka gaishe ni ba, mariditu, Allah ya ce na yi rashin lafiya, fito ka ce Allah yana rashin lafiya. Kuma wannan shi ya bayu wasu daga cikinsu waɗanda suke yara a wannan lokacin suka zo, idan suka zo suka ga wani abu sai su ce mu fa malaman mu sun ce abin da Allah ya danganta wa kansa mu danganta masa, da haka mu danganta wa Allah sifan harwala, gudu dan irin jogin ɗin nan, kana gudu kana jajjogin. Suka ce Allah yana yin wannan saboda Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi ya ce in bawa na ya kusance ni da taku zan kusance shi da taku, in ya kusance ni da kaza zan kusance shi da gudu. Sai suka ce, wasu daga cikin sai suka ce Allah ya ce yana gudu, don haka a bar Allah yana gudu a zahirinsa, ya danganta wa kansa. Kuma kaga idan in ka ce wasu malaman kuma daga cikinsu sai suka ce a'a, ba za a ce Allah yana gudu ba, duk wanda ya ce Allah yana gudu wannan babban kuskure ne, ba haka hadisin yake nufi ba. Amma yan uwa in za ku lura, mutumin da ya ce Allah yana saukowa, Allah yana tashi daga can ya zo nan, yana zuwa, Allah yana tafiya, to wanda zai sauko da wanda zai yi tafiya kan dan ka ce ya yi gudu akwai illa a ciki? Da haka yanda ka yadda in kai ka yadda aqidar ka ta gaskiya ce da kace Allah Tabaraka wa ta'ala yana gudu, Allah Tabaraka wa ta'ala Allah yana sakowa, Allah yana yin nuƙuli, Allah yana yin tafiya, to ka yadda Allah yana gudu. Ai wancan din da ya faɗa ka ce shi ya faɗa, to ai wannan din ma shi ya faɗa a bakin manzo Allah. Yadda in ka isa ba za ka yi tawili ba. To wannan yana ɗaya daga cikin illoli da aƙidar salafiya ta zo ta yi wa musulmai, ta gurɓata musu aƙida, ta juyar da tunanin mutane, ta yadda mutum bai sani ba wallahi bautan gunki yake yi, ta yadda mutum bai sani ba bautan gunki yake. Da haka ƴan uwa a lura da wannan abin, a yi hankali, a yi hankali, a yi hankali. Aƙidar mutum, aƙidar ka ba abin da ya kai maka aƙida, ba abin da ya kai maka aƙida. Da haka idan kun lura za ku ga wani aya ma da Allah Tabaraka wa ta'ala din dan ya gwada maka tabaraka wa ta'ala, in ka ce ar-rahmanu alal arshi stawa ba yana nufin yana zauna kan al'arshi yanda suke fassarawa ba. Yace huwal ladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi, shine ubangijin da ya halicci sammai da kasai cikin kwana 6 sannan yayi istiwa'i akan al'arshi. Sai Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, ya san abin da yake gudana a bayan ƙasa, yake shiga cikin ƙasa da abin da yake fita daga cikinta. Wa ma yanzilu minas sama'i, Allah ya san abin da yake sakowa daga sama tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mi wa ma ya ariju fiha, ya san abin da yake hawa zuwa ga sama. Sai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, aina ma kuntum, adiyan da kuke, wallahu bima ta'maluna basir.
Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan duk abin da kuke aikatawa. To gashi ya ce wa huwa ma'akum, kuma ya a saman duk cikin aya ɗaya kuma ya ce ar-rahman alal arshi stawa din. Daga ya kamata mutane su san wasu mutane za su bi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, gobe mun zo muna ci gaba da karatun, za mu fito da bayanai da maganganun malamai mu karanta gobe insha Allah. Za mu fito da maganganun malamai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, mu karanta wanda suke gwada Allah Tabaraka wa ta'ala munazzahun anil makani. Allah abin tsarkakewa ne, ba a yi wa Allah guri. Duk wanda ya yi wa Allah guri yana sanato ya bar musulunci. Ba a yi wa Allah guri, ka ce Allah yana sama ko ka ce Allah yana wani waje baya wani waje, ba a yi wa Allah haka tabaraka wa ta'ala. Allahu munazzahun anil makani. Da haka gobe za mu fito da maganganun malamai mu karanta, mu ji kuma jigajigan malaman duniya, jigajigan malaman duniya wanda duk tsiyarka baka yi zaka ce baka tare da su ba. In dai baka tare da su, sai dai in baka tare da annabi. Eh, sai dai in baka tare da annabi. Wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudumawa, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.